Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutane 40 bayan wani hatsarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Gummi da ke jihar. Yaura TV ta rawaito cewa jirgin kwale-kwalen ɗauke da mutane sama da 40 a ranar Lahadin da ta gabata ya kife a kogin bakin kasuwa na unguwar Uban Dawaki. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan kan harkokin yaɗa labarai, Suleiman Idris, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin wani babban bala'i da ya afku, ya kuma ƙara da cewa gwamnan ya umarci kwamishinan agaji da ya kai kayan tallafi cikin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa ga iyalansu. Idan dai za a iya tunawa, a baya-bayan nan ma dai wata ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 2,000 da amfanin gona da dama da darajarsu ta kai ta miliyoyin naira a ƙaramar hukumar. Dama dai tun a jiya lamarin ya tayar da hankulan mutanen yankin, a yayin da wasu 'yan uwan suka fitar da rai daga ceto 'yan uwan nasu a raye bayan kifewar kwale-kwalen nasu.